الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Asabar, a 26 ko?
Da biyar.
Da bakwai ne? 26 ga watan 6, a bakwai ko? 2005 ga watan bakwai.
Da biyar.
Na 25 ga watan bakwai 2026, a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan Tsohuwar Kasuwa a cikin garin Potiskum, jihar Mutoban Najeriya. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na Bukhari a cikin Kitabul Mazalim wal Ghadab, muna can wajen sa. Za mu tashi daga babu qaulin ta'ala ko babu ismi man khasama fi batilin wa huwa ya'lamu, darasi na 150 Da insha Allah tabaraka na.
An yi darasi. An yi darasi satin can.
Na.
An yi darasi satin can.
Eh, shi da 51.
Babun nahyi anin nuhba. Babun annahyu anin nuhba wal musla.
Anin nuhuba.
Na'am, wal musla.
Wal musla.
Na'am.
Na'am. To ai na ɗauka cewa ai mu muka yi darasi wancan, ni na yi darasi uku. Okay. Na ga wallahi na ɗauka cewa ni na yi darasi. To bismillah. Na gane. To bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب النهي عن النهبة والمثلة. عن عبد الله بن يزيد الأنصاري رضي الله عنه قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن النهبة والمثلة.
Wannan babu zai karantar da mu hani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi dangane da annuhuba, wuru-wuru ko cuwa-cuwa da dukkan wani nau'i na cuta, wal musla da kuma musla, shine walakanta gawa bayan an kashe mutum a wajen yaƙi, kuma a wulaƙanta gawarsa, a yanke wani ɓangare nasa. To shari'a ta yi hani duk wani nau'i na ha'inci wanda shi ake cewa nuhuba, shari'a ta hana shi. Haka kuma ta hana musula, wasa da gawa, ko da ko ta wadda ba musulmi ba ne, a wulaƙanta ta, a ƙona ta, ko kuma a kacancana ta, shari'a ta hana wannan. An Abdullahi بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Yace na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, an Abdullahi ibn Yazid al-Ansari qala: na annabi sallallahu alaihi wasallam an an-nuhba wal musla. Abdullahi ibn Yazid al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani anin nuhba, dangane da wuru-wuru ko ha'inci ko cuta, wal musla, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hani dangane da wulaƙantar da gawa, a tozarta ta. Na.
باب من قاتل دون ماله. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من قتل دون ماله فهو شهيد.
An karɓo daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yadda.
آمين.
Qala, yace: sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man qutila duna malihi fa huwa shahid. A wata riwayar, man qatala duna malihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi duna malihi, wajen kare dukiyarsa, fa huwa shahid, to yayi shahada, in ya mutu yayi shahada. Kuma qatala duna malihi, wanda yayi fada, yayi yaƙi, aka yi ɗauki ba daɗi da shi, duna malihi, wajen kare dukiyarsa, har wannan ya zama sanadin rayuwarsa, fa huwa shahid, To in ya mutu, ya mutu shahidi, ya yi shahada. To don Allah, kai a matsayinka na musulmi wanda kullum kake addu'a, Allahumma rzuqni qabla al-maut tauba wa inda al-maut shahada wa ba'da al-maut jannatan wa na'ima, to me kake nema? Amma yanzu ka ga yanda ake wulaƙanta musulmi a societies ɗinsu, musamman in ka je wasu garuruwa, ka je birane, barayin waya sai su zo su zagaye masallaci da asuba, duk wanda ya fito su ce, "Kawo wayarka." Sun ɗaga makami. Hakan nan duk za su ƙwace wayoyin mutane. A Kano ta kai matsayin da sallar Juma'a ma a Ɗorayi an zo an kewaye masallaci, barayin waya fa, 'yan daba sun zo da makamai, sun kwabarin masallaci, suka karɓi abin da suka ga dama na kuɗaɗe da wayoyi, suka juya suka tafi. Yanzu ta kai ba ma wai maganar sallah asuba ba, Juma'a.
Rana tsaka.
Za a zo a ritsa mutane a sallar Juma'a, a yi abin da aka ga dama a tafi. Barayi za su shigo anguwa, titi, kwararo, kowa ina gani, su tare wannan su ce kawo, ya zazzage duk abin da yake jikinsa, wannan ma su tare shi, saboda mutane sun lalace. Sai ka rasa ilimin da ake cewa ina 'yan rajin boko da da'awar wayewa da budewar ido, ina suke? Me amfaninsu? Ina ustazai? Me yasa waɗannan ba za su fito a haɗa ƙarfi da ƙarfe a wayar da kan mutane ba? Lokacin zama haka ya wuce. Kowa ya shirya, mai barandami, mai adda, mai tsitaka, mai kwari da baka, kowa ya zama cikin shiri. Lokacin kawai da zaka zauna haka ka miƙe kafa, mai dirin kake, kowa in nema. Idan wa'annan mutanen suka san cewa su ma ya abubuwan da suke riƙewa kenan, saboda haka kowa ya nemi wani makami kalla da zai zama yana abin nan ɗinsa, adda ne, takwabi ne, gariyo ne, menene, majaujawa, duk wani abu da ya saukaka ka neme shi ka ajiye shi. Rai ne da su, kuma rai ne da ku. In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In suka fito mutane a tare su, shikenan. Wanda ya mutu Allah ya ji kansa. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. In suka shigo aka yi wannan ɗauki ba daɗi, na rantse da Allah gobe ba za su dawo ba. Amma a zo a keta wa mutane alfarma, a shiga house by house, hatta kai a zo a ritsa musulmi a masallaci, wallahi wa'annan, wannan shi ke nuna lalatattun musulmai ne. Mu yanzu da muke ƙarshen zamani ba wasu ba ne illa lalatattun musulmai, domin Allah bai mana izini mu zauna haka ba. Wa a'iddu lahum, Allah ya ce, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Amma unguwa ga samari ba iyaka, wani yayi digiri, wani yayi NCE, wani yayi diploma, wani ustazi ne yayi haya islam, ya je zaure yayi karatu. Da an yi magana rauro, kowa ya riƙa nuna wayayye ne shi, ya san abin da yake. Kun san abin da kuke, amma kuka kasa yin wannan. A ce ba ku da wata rabida ta unguwa, wani group, wani kwamiti na unguwa wanda kuka shirya shi don ku kare rayukanku da rayukan iyayenku, ku tsare mutuncinku da dukiyarku, me amfanin ku? To ba kwa zama ku yi meeting a zaburar da mutane, kowa ya zama yana da shiri, yadda in aka yi kururuwa ko dare ko rana, kowa zai fito da shirinsa, ko a mutu duka ko a rayu duka. Wannan shine izza. Falal mautu khairun min hayatin ala zul. A ce wani society musulmai ba za su yi wannan ba, haka kawai za a zo a zauna, kowa ya shiga gidansa, a kwana gobe kowa ya fita harkarsa, a ƙara dawowa. To me amfanin neman da kake neman da wani ɗan daba, ɗan iska zai yi shaye-shaye, ya zo rana a tsaka, abin da ka ƙare rayuwarka kana tarawa, ya zo ya gaba da shi, kuma ya keta ma mutunci, ya keta ma alfarma? Kai amfaninsa? A irin wannan ƙasar da komai dama talaka sai ya yi wa kansa, ba tsaro ba komai, a ce ba za ku ware wasu a cikinku ba wanda za a dinga tsaron juna? Zama unguwa, duk wanda ya shigo daga ƙarfe kaza zuwa kaza, misali a ce daga ƙarfe 9n dare zuwa asuba, ƙarfe 5 ɗin asuba, duk wanda ya shigo mun san ya shigo, duk wanda ya fita mun san ya fita. An yi wani tsari, an yi wani timetable wanda zai dinga zagawa.
Yau waɗannan za su yi duty, gobe waɗannan za su yi duty. Wannan ma ba daɗi ba ne da shi. Za a zo a kafa majalisa, ana shan shayi, ana raha a cikin unguwa. Kuna tsaron anguwarku, kuna tsaron gidajenku. A ce mutane ba za su yi wannan ba, wace irin lalacewa ce? Ya zama kowa kun san da shi, kuna da group a kowace anguwa, wallahi wajibi ne. Kuna da jami'anku na farin kaya a unguwa. In wane ya zama ɗan daba kun sani, in wane ya zama ɗan shaye-shaye kun sani, duk ɓata garinku kun san su. Kuna aiki tare da hukuma. Duk duniya fa inda aka ci gaba fa haka ake. Jami'an tsaro na farin kaya, DSS, kala biyu ne: akwai na sa kai, akwai na gwamnati. Akwai na sa kai, akwai na gwamnati. Wannan shine an samu tsaro, al'umma za ta zauna lafiya. Amma kawai a zauna mutane kara zube, kowa tsoro ya cika masa ciki. To a wajen tsoron mutuwar dama ake mutuwa. Wani yanzu a ce a yi kwamitin ma, wani sai ya ji wai, a ai wannan kaza kaza shi ma matsala ne, sai a je a haɗo ma wani abu kaza kaza. Ba za su yi ba. Ko a zauna haka, Allah ya sauwaƙe.
Amin.
To wallahi zama haka ɗin nan ba ƙaramin sharri ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qutila duna malihi fa huwa shahid. Ko kaga mutane sun zauna suna koka matsalar da suna da maganinta a wannan zamanin. Ko ran nan na jo ne yana kokawa, ai sun zo sun dawo daga tafiya, sun zo road block, ga irin kaza da kaza da kaza da kaza da aka musu, irin wulakancin da 'yan sanda suka yi musu a road block, yadda suka mai da abin neman kuɗi. To me amfanin wayewar da ilimin ne? Kai yanzu mai ilimi ka zo amma wani ka rubuta petition, sai ka rubuta petition ka kai ga wulakancin da 'yan sanda suke yi, ka kai wa duk masu ruwa da tsaki. In ka ce sarakuna ba su komai ba, ɗauki kofin petition ɗin ka kai wa sarki, za a zuba ido a gani. Kai wa DSS, kai wa shi area commander. Ba mutane ba ne? Ba an san inda suke ba? Ba an san offices ɗinsu ba? Me ya karatu, me ya wayewar? Sai ka ji abin da ya kamata mutane ba wannan bai yi ba, wannan bai yi ba, wannan kuma mun zo mun zauna muna koke-koke, ba na banza muke yi ba. Amma kai da abin ya shafi da ya faru da kai, ka faɗi da komai, ga abin da ya faru, wancan ma yayi, wannan ma yayi. Na rantse da Allah sai an tsaye da matsala. Na rantse da Allah sai an tsaye da ita. Amma kowa bai da lokaci. Kana da lokacin zama kai korafi, kai zagi, amma ba ka da lokacin da za ka ɗau bironka da takarda, ko da Hausa ko da Turanci, ka rubuta ga abin da ke faruwa a waje kaza. Duk ɗan bokon duniya da ɗan siyasa ba abin da yake tsoro kamar petition. Ka yi rubutu, ka koka wata matsala, ana kaza, ana kaza, bai dace ba, bai kamata ba, kuma keta alfarmar ɗan adam ne. Duk wasu ruwa da tsaki a raba musu. Kai da kake ganin wannan ba komai ba ne, billahi lazi kana raba wannan awa 24, duk wanda yake mai ruwa da tsaki sun tuntuɓi juna, ga wani kaza, wani ya rubuto kaza, to wannan abun ya kamata mu sa ido fa, kaza ka shike. Shi ma kuma mai yin abin daga nan zai tsaru. Da ya ji an ce an rubuta petition akan sa, razana yake. Malam, baka san irin tsoron da Allah yake jefawa a zukatan marasa gaskiya ba ne. Babu wani marar gaskiya mai jarinta, babu shi. Babu wani marar gaskiya mai tsayayyar zuciya. Duk inda marar gaskiya yake, to ba da confidence, kuma matsoraci ne. Kuma duk rauninka in kai kururuwa fita yake da gudu, dan bai taki gaskiya ba. Amma mutanen mu duk ba su wannan saboda mutuwar ƙwaƙwalwa, malam, da lalacewar tunani. Matsalar kuna da maganin ta, kuma ku ne maganin, amma kun je kun zauna kuna jira wai wani ne zai muku. Yanzu da za ka je ka bincika duk cin kashin da ake yi a road block a tarihin garin nan ko, billahi lazi la ilaha illa huwa, zaka samu ba a taɓa rubuta petition ba kila. Ba wanda ya taɓa rubuta. To ina yan boko? Me amfanin boko naku? In dai wannan ita ce boko, wannan mutuwar zuciyar, kuna ƙaryar kun yi karatu, kun iya turanci, sai burga, sai iskanci. Duk karatun naku ya ƙare yadda za ku yaudari 'yan mata. Ba ku san yadda za ku ƙwato 'yancin al'ummar ku. To Allah ya tsine wa bokon ku albarka. In dai wannan ita ce boko, me amfanin boko? Ba ka san right ɗinka kanka ya waye ba, kar wani ya ma open eyes. To baka iya komai ba. Ga nan zalunci kace kace, ana kaza, ana, ba za ka iya zama ka yi rubutu ba. Na rantse da Allah, duk ministirin duniya, ko yaya kake, yadda kake ganin ka zaune gari banza a unguwa, baka iya komai ba, ko kai baka isa komai ba, na rantse da Allah, duk wani marar gaskiya in kai petition a kansa ba zai iya bacci ba ranar, ba zai iya ba. Commissioner of police din Yobe ya cuce ka, ya tabbata ya cuce ka, kai ɗin nan da kake yashi a ghetto area, ka rubuta petition a kansa, in ya iya bacci yau, kar Allah ya min rahama. Ba zai iya ba. Kai narrating abin da ya faru ka kai wa masu ruwa da tsaki, billahi lazi ba zai iya rintsawa ba, hankalinsa tashi zai.
Ba masu waye za su zauna su yi haka? Babu wayewar, gidadanci da mutuwar ƙwaƙwalwa, sai kuri kawai a majalisa. Amma abin da ya kamata sai ka ga ba shi muke ba. Ina lauyoyi, ina kaza? Wannan zai zo ya ga matsalar yake nan ya wuce, sai dai a zauna a ta tattaunawa. Wallahi yan sandan nan sun mai da abin neman kuɗi, wallahi ba sa kyautawa, wallahi kaza kaza. In ka ce suna lalata yara ƙanana, wani mataki na ɗauka, wani mataki ka ɗauka? Muna da maganin wannan, kuma ba faɗa ba zagi. Mu yaƙe su bi nafsi sila. Wannan ya rubuta petition ga abin da suke da yara under age. Billahi lazi ba sai wani ya ce musu, su ji labari ko an rubuta petition, an kai gidan sarki, an kai wa DSS, an kai. Billahi lazi malam, ba mai iya rintsawa cikin su. Shugabanninsu su ne za su tashi wallahi su ɗau mataki. Yanzu nan za su kira su, waye yake kaza, yake kaza, zan ku ja mana magana, saboda za a fara da'awar to road block ɗin ma me amfanin sa in haka ne? Amma ina wayayyu, ina 'yan jami'ar, ina masu ƙaryar digirin da masu ƙaryar masters ko PhD? Me amfanin su a cikin society? Me amfanin bokon ku? Me amfanin iya turancin ku? Me amfanin sanin yancin naku in dai irin waɗannan abubuwan ba za ku yi ba? Ba abin da society ba yi da shi. Akwai lauyoyi, akwai kaza, akwai, amma duk abin da ya kamata ba za su yi ba. Allah ya sauwaki. Mu je karatu.
باب إذا كسر قصعة أو شيء لغيره. عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان عند بعض نسائه، فأرسلت إحدى أمهات المؤمنين مع خادم بقصعة فيها طعام، فضربت بيدها فكسرت القصعة، فضمها وجعل فيها الطعام وقال: كلوا. وحبس الرسول والقصعة حتى فرغوا، ودفع القصعة الصحيحة وحبس المكسورة.
Babu iza kasara kas'atan aw shay'an li ghairi. Wannan babu zai karantar da mu hukuncin mutumin da ya ɓata kayan wani, kamar wata mata ta karya plate ɗin wata ko ta fasa kwanon wata. Ya hukuncin yake a shari'a? An Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga sayyidina Anas dan Malik cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana inda ba'du nisa'ihi, ya kasance yana wajen wata daga matansa sallallahu alaihi wasallam. Fa arsalat ihda ummahatil mu'minin, sai ɗaya daga cikin uwayen muminai sai ta aiko ma'a khadimin, ta aiko da hadiminta, ta aiko shi bi kas'atin, da akwashi, fiha ta'am, wanda cikin akwashin akwai abinci shiryayye. Yana wajen Nana Aisha, sai Zainab bintu Jahash ta aiko masa da akwashi wanda aka zuba delicious a ciki, aka zuba abinci na musamman a ciki, wanda matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna gasa a tsakaninsu, suna kishi, kishi na halal, kishi na kyautatawa. Wannan tana son tafi wannan daɗaɗa masa, wannan ma tana son tafi wannan daɗaɗa masa. Ba kishi irin na mata a ƙarshen zamani da suke yi na cutar miji ba, kishi na ɗaga hankali da faɗace-faɗace yadda miji zai zama kullum bai da kwanciyar hankali, kullum yana ƙarewa kamar kuɗin guzuri. Su wai da sunan wai kishi ne, kishin hassada kenan, suna yi wa junansu hassada. Duk abin da zai ɗaga wa miji hankali, wannan ta san yana gidan waccan, sai ta yi wasu abubuwa wanda ta san dole ba zai samu kwanciyar hankali ba. To matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kishin su na competition ne wajen daɗaɗa masa. Wannan ta masa abinci kala kaza, sai wannan kuma ta masa wani abincin da take ganin ya fi wancan. Ka kaga wannan shine kishi mai kyau. Wannan ta saya mai turare, wannan kuma ta saya mai humra, ko wannan ta saya mai sauciki, wannan kuma ta saya masa a abin nan harshu ko. To haka dai kishi na gasa wajen kyautatawa da daɗaɗawa. Saboda haka yana wajen Nana Aisha, Zainab bintu Jahash, uwar muminai, ta aiko da hadiminta da akwashi, akwai abinci a ciki.
Fa darabat bi yadiha, Nana Aisha sai ta buge wannan akwashin da hannunta. Fa kasaratil kas'a, sai kawai wannan akwashi ya ragargaje, ta fasa wannan akwashin. Fa dammaha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattaro wannan akwashin da ya faffashi, ya tattaro shi waje guda. Wa ja'ala fiha at'am, ya tattaro abincin aka zuba a ciki. Wakala, ya ce da sahabban da suke tare da shi a wannan lokaci, kulu, ku zo ku ci abincin. Wa habasar rasula wal kasa, ya ce da ɗan aiken, ka jira, ka jira tukuna, hatta faragu, har suka gama cin abincin. Fa dafa alkas'ata sahiha, a cikin akwashin da take da su ita Nana Aisha, sai ya ɗauko lafiyayyen akwashi, an gane, sai ya ba ma shi wannan hadimin. Wa habasal maksura, ya ɗauki karyayyen ita kuma ya ajiye mata, ya ce hazihi bitilka, wannan lafiyayyen da aka ɗauko cikin kwanukanki a madadin wancan da kika fasa. A wata riwayar, kamar yadda yake cikin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da haka ta bare yake cewa sahabbai, gharat ummukum, ya ce uwarku kishi ya ebe ta, Nana Aisha kishi ya ɗebe ta. To a cikin wannan hadisi akwai darussa da yawa. Na farko dai mata, kishi kumallon mata, tun daga shi har wayan muminai sun yi. To kaga kenan kai ma a yau in Allah ya jarrabce ka da mata mai kishi, sai ka ringa ba ta uzuri. Mata na mata ba a raba su da mai kishi. Ai ihsani dama ba a ce wai in kana wani gida wata ba za ta yi maka ihsani ba, wanda ya faɗa haka. Kar ma ka ba wa matarka wannan ƙofar ma ta shiga rayuwarka ko ta cuce ka. An gane, saboda wai kana gidan a anti A, shikenan sai a ce anti B ba za ta iya maka wani abu na ihsani ba, ko kana gidan anti B, anti A ba za ta iya maka wani abu ba, wanda ya faɗa haka. Ai hadisin manzo Allah muke karanta. Kun gane wannan da kyau? To da haka wannan babu laifi. Kai ka san kai ma abocin san ardeb ne, ko kai ma abocin san lamurje ne, ko ma abocin san soba ne, ko kunun zaki, ba laifi. An gane, ko wani abu haka na kayan makulashe, kai ma abocin san dambu ne ta baka, ko kai ma abocin san zuma ne ta baka, ko wani nau'in sweet ko biskit, an gane ko ka tasirantu da shi sai ta baka, ko kana son alkaki ko shadaka ko abin nan ta ba, wannan ba laifi. Ko kai ma abocin son gyaɗa ne yanzu lokacin damana sai ta baka, wannan babu laifi ka karɓa. An gane. San kuma kishi kumallon mata, mace tana da kishi sai a bata uzuri, ba laifi, ana mata nasiha, ana mata wa'azi, ki rage ƙarfin kishi, ki ji tsoron Allah, babu laifi. Kuma ga Allah sallallahu alaihi wasallam kaga fasa kwano tai, amma sai bai ce komai ba, yayi murmushi ya ce garat ummukum, ya ce uwarku kishi ya kwashe ta. Saboda haka wannan ba kaga in yanzu ne, in mu ne yanzu kila da dan ba za a rabu. Tana fasa wannan kwanon ma ya ce sai ya fasa mata wani waje. Saboda haka yake ga an shiga fada, an shiga rigima. To ana son mata a iya sanin zama da su, a ringa haƙuri da halinsu, musamman akwai halayensu wanda yake mafi yawansu akan wannan aka gina su, hali na tsananin kishi da makamantansu, wanda ya kamata a ringa ba su uzuri a kai. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wa Nana Aisha uzuri. Sannan kuma wannan yana nuna haka kisas din yake. Ta fasa akwashi, an ɗauki akwashi daga nata an biya waccan da shi, ko a samu irinsa ko kuma a samu wani wanda yake madadinsa a biya da shi. Wannan shine adalci. To saboda haka wannan hadisin akwai darussa da yawa a ciki, wannan dai kaɗan ne, kaɗan ne daga cikinsu. Kuma wannan ya nuna mana mata ya kamata su koya daga uwayen muminai ga yadda ake kishi, ba kishi na saka miji a cikin bala'i, ko kishi na bin bokaye da 'yan tsubu, kishi na cutar da juna ba, irin wanda aka fitini matan ƙarshen zamani da shi. Mata yanzu mafi yawansu suna bin 'yan tsubu, suna bin bokaye. Daga maganganunsu zaka na gane haka. Mace za ta zo ta fara bayani, zaka gane matsiyaciyar fa tana bin bokaye. Wasu maganganun kawai da ta faɗa kai ka san cewa a wurin bokaye ta ji. In ka ji mace ta cika tuhuma ma akan ai tana bin malamai, to ita ma malaman take bi, su suka gaya mata. Allah ya sauke.
Amin.
Na.
كتاب الشركة. باب الشركة في الطعام والنهد والعروض. عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال: خفت أزواده القوم وأملقوا، فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم في نحر إبلهم فأذن لهم، فلقيهم عمر رضي الله عنه فأخبروه فقال: ما بقاؤكم بعد إبلكم؟ فدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما بقاؤهم بعد إبلهم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ناد في الناس فيأتون بفضل أزواجهم. فبسط بذلك نطع وجعلوه على النطع، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعا وبرك عليه، ثم دعاهم بأوعيتهم، فاحتفى الناس حتى فرغوا. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الأشعريين إذا أرملوا في الغزو أو قل طعام عيالهم بالمدينة جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد، ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية، فهم مني وأنا منهم.
Kitabu Sharika, wannan shine littafi na 47 a salsalar littattafan cikin Bukhari. Babu sharikati bit ta'ami wan nadi wal urub. Wannan babi zai karantar da mu tarayya cikin abinci, sauran kayayyakin amfani da sauran abubuwa da suka shafi kadarori ko kayayyakin buƙata. An Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu qala, an karbo daga Sayyidina Salama ibn al-Akwa, Allah ya kara masa yadda, ya ce: khaffat azwidatul qaumi, guzurin mutane yayi sako-sako, guzurin sahabbai sun je yaƙi sai zanto guzurinsu ya ƙare, guzurinsu wato ya yi sako-sako ta yadda kowa abin da ya rage masa bai da yawa, wasu ma nasu ya kare. Wa amlaku, sun shiga cikin fatara, sun shiga cikin buƙata. Fa atawun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fi nahari ibilihim, sai suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama suna neman ya ba su izini su yanka raƙuman su dan a samu mafita, a samu abin da za a ci. Fa azina lahum, sai annabi ya ce musu: to shikenan, wanda ya ga zai yanka raƙuminsa ya je ya yanka. Falakiyahum Umar radiyallahu anhu, sun juyo daga wajen manzo Allah sai suka haɗu da Sayyidina Umar. Fa akhbaruhu, sai suka bashi labari cewa mu fa gaskiya mun shiga cikin yanayin buƙata da tsanani, da haka mun roke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu damar mu yanka raƙuman mu, sai ya ba mu dama. Fa kana, sai ya ce: ma baka hukum ba da ibilikum, to in kuka yanka raƙuman kuma ya za ku yi? Yanzu wannan nisan tafiyar da muka ciwo, wannan nisan tafiyar da muka ɗebo, idan ka yanka raƙuminka to akan me za ka koma gida, yaya za ku yi? Shikenan, fadakala ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai na Umar sai shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, na ji ka ba su izinin su yanka raƙumansu, to ma bakahum ba da ibili, to kuma ya za su yi bayan sun yanka raƙumansu? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: nadi fin nas. Sai manzo Allah ya ce: to shikenan, je ka yi shela, ka je ka yi shela, ka gayyato mutane. Fa ya'tuna bi fadli azwadihim, kowa ya zo da ragowar guzurinsa, kowa ya kawo abin da ya rage na guzurinsa. Aka zo aka tattara guzurin gaba ɗaya, aka haɗe shi waje guda. Fa busida lizalika nita'un, sai aka kawo babbar shimfiɗa ta fata, sai aka shimfiɗa. Wa ja'aluhu ala nita'i, aka zo aka zuba wannan abincin akan wannan shimfiɗin, wannan tamfol, wannan shimfiɗa ta fata, aka zuba guzurin gaba ɗaya a kansa. Fakama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, fada'a, yayi addu'a sosai kan wannan abincin, wa barraka alaihi, ya sanya albarka ma wannan abincin.
Summa da'ahum bi awiyatihim, sannan sai ya ce to kowa ya zo da kwanansa, kowa ya zo da wato mazubinsa ko abun ɗiba. Fahtazan nas, mutane suka zo suka dinga kamfatar wannan abinci, hatta faragu, kowa ya kamfaci abin da yake buƙata wanda yake ganin zai ishe shi har a koma gida. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sannan bayan kowa ya ɗebi abin da yake buƙata kuma abincin bai kare ba saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ina shaida babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, kuma lalle ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan ai alama ce daga alamomin me cewa shi manzo ne na Allah. An Abi Musa radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yana mai ba da labari, ya ce innal ash'ariyina, lalle ash'ariyun, yan kabilar su Abu Musa al-Ash'ari, idza harmalu fil ghazwi, idan abincinsu ya ƙare, guzurinsu ya ƙare a wajen yaƙi, suka shiga damuwa, suka shiga matsala, au qalla ta'amu iyalihim, ko kuma ya zama abincin iyalinsu yayi karanci, bil Madina, a Madina, ko da ma ba a wajen yaƙi ba, a rayuwar yau da kullun ya zama an shiga matsalar abinci, abincinsu yayi karanci, jama'u ma kana indahum fi saubin wahid, sai 'yan kabilar gaba ɗaya su taru, kowa sai ya fito da abin da ya rage masa na abinci, sai a yi shimfiɗa, kowa ya zo ya zuba a kai. Sun maktasamuhu bainahum, sai su zo su raba wannan abincin a tsakaninsu, fi ina'in wahid, za a riƙa wato kowa ɗiba masa bisawiya, daidai wa daida. Fahum minni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ash'ariyun ɗin nan minni, suna daga gare ni, wa ana minhum, ni ma ina daga gare su, ma'ana suna wani ni ma nasu ne. Dan haka ake son mutane su zama suna taimakekeniya da junansu, abin da ake cewa at-takafulul ijtima'i kenan, taimakekeniyar tarayya, zaman yau da kullum. Haka ake so mutane suna tare da juna, suna taimakekeniya. Wannan ya shiga halin kakanin kai, a taru a taimake shi. Wannan ya shiga wani hali, a taru a tsamo shi. Shi ne musulunci. To kaga wannan ai ƙarshen taimakekeniya kenan. Wannan yana da buhu ɗaya, wannan yana da kwano ɗaya, mai buhu ɗaya kawo, mai kwano ɗaya kawo, duk a zazzage abincin a tara shi waje guda, a zo a raba daidai wa daida. To yaya Allah zai bar masu haka su wahala? Ba zai yiwu ba. Inda yanzu ana kwatanta haka, da ban wahala ba. Da a ce ana kwatantawa, kamar da kullum nake faɗi, kowane family za ka samu suna da alajinsu. Akwai wasu ko wani a familin da Allah ya ɗaga shi. Da za su yi taimakekeniya a tsakaninsu, da ba za su sha wahala ba. Kuma duk talaucinsu, duk yadda suke ganin ba su da shi, da za su yi cooperation, in ma ba su azurta kawunansu ba ko, to ba za su sha wahala ba. Kowane family da ka sani, da za su haɗu su ce bari su yi taimakekeniya da gaske tsakaninsu da Allah, wala ba za su wahala ba. Haka kuma anguwanni, a ce za a na taimakekeniya, a fitar wani sunduk a unguwar, a fitar da wani tsari nasu na 'yan wannan anguwar, su fitar da wani tsari na ta'amin, na insurance a tsakaninsu, a ce ga wani asusu ne na 'yan anguwa, duk ɗan anguwa zai na ba da naira 10 10 ko naira 20 20, ko wani asusu ne na anguwa, amma za a yi specify, amma za a yi kaza, duk wanda ya shiga hali iri kaza, to lalle za a taimaka mai daga wannan asusun, amma da sharaɗin a bari sai kuɗin ya kai wani mataki. A ce mutane za su na taimake, ba za su sha wahala ba. Kuma yanzu abin ya fi sauƙi, saboda yanzu muna zamani ne na technology, rayuwa ta yi sauƙi. In naira 10 10 ne, kana kwance akan gadonka za ka tura, ba wai sai ma an zo kawai akawun za a bayar, ba sai an zo ana bin kanku ana kaza kaza ba. To amma shedan fa ba zai bar mutane su yi ba, duk yanda za a karanto abu a babi na addini, ƙungiyoyin addini duk su yi wannan, su buɗe asusu asusu, wannan asusu ne za mu yi ta'amin a junanmu, da ni da kai da wannan da wannan, mu haɗu mu 10. To kun ga mu 10 nan, mu talakawa ne masu ƙaramin ƙarfi, kuma rayuwa jujjuyawa take. Samaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda lil insani yalqa samaniya. Saboda haka abubuwa takwas wanda suke laruri ne a rayuwa, duk yadda kai sai ka gamu da su. Daga ciki akwai rashin lafiya, ko Inda an ce sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun, rashin lafiya. Dole a cikin rayuwa akwai rashin lafiya, summa suqumun wa afiya. To saboda haka kila larurar nan da za ta same ni, in aka bar ni da ita ba zan iya ba, kai ma kila ta iya samun ka. Amma mu 10 nan mu haɗu mu wani asusu da za mu na tara kuɗi. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da jinya a tsakaninmu mu 10 nan, za a ɗauki kuɗin wannan asusun a masa magani. To shikenan, mun ji mun gani. To yanzu tun da haka ne, mu yanzu kun ga muna kaka'a, kowa yana kan ganiya, kowa yana cikin hayyacinsa. To yanzu mu fara da 50,000 50,000 mu zuba a akawun ɗin nan mu ajiye. Kuma kuɗin ya ɗan tashi. Kuɗin nan 50,000 50,000 yanzu mun ka haɗa mu 10, mun haɗa 500,000. 500,000 ɗin nan sai a ɗan sayi kaza da ita. Zuwa lokaci kaza kila an saye shi 500,000, kila za a iya sayar da shi 800 ko wani abu makamancin haka. Kaga kuɗin ya karu, muna juya kuɗin. Sannan kuma mu ɗin ma duk bayan wani lokaci mu ƙara. Kuna wannan a junanku, kila sai ka ga wannan kuɗin ya kai wani mataki. Ana nan, ana nan, wala Allah sai wani a cikin ƙwace jinya ta kada shi. Ba sai ya wahala ba. Ku ne za ku ce to dama akwai wani wannan ɗinku na insurance da kuke a junanku. Wannan kuɗin za mu tara shi ne tsakaninmu da Allah. Duk wanda larura ta same shi a ciki za mu yi jinyarsa. Idan ba wanda larura ta same shi, Allah ya tsare wa kowanmu lafiyarsa, za mu yi ta tara wannan kuɗi har illa ma sha Allah. Za mu yi ta tara shi. Ni na yadda in har ya zanto na koma ga Allah, ni ba wani abu da ya same ni, na gode Allah. Na gode Allah. Sauran yan uwana da aka yi jinyar su, in wani larura ta same shi, na samu lada, na yi sadaka. Wannan fa duk addini ya koya mana. A kaga ba mu yi. In ba za ka yi dabare ba ma, cikin yan uwanka tattaro su. Mu dangi ne, ga yadda muke, ya kamata mai wani asusu na wannan. In mu duka Allah ya tsare mu, muka ga wani kuma yana cikin wani hali, muna iya zuwa mu meeting a junanmu mu tattauna. To mu gashi muna ta tara wannan kuɗi, yanzu wannan kuɗi har ya kai miliyan 5, kuma mu ba wanda ya taɓa rashin lafiya a cikin mu, amma ga wani ya samu matsala, an ce ana neman miliyan 1.5. In muka yi wasa ma zai iya rasa rayuwarsa akan miliyan 1.5 nan. Za mu iya cirewa daga wannan kuɗin mun yi sadaka, mun ce cirai, wa man ahayaha fa ka'annama ahayan nasa jami'a. Mu je mu bayar. Duk waɗannan halaye ne masu kyau, su ne mahasinul Islam. Ya kamata musulmi ya shagala da shi. Ai kaga duk wannan ba ruwanmu da shi, sai ƙeta wa junanmu, sai rigima, sai hassada. Allah sauƙi. To saboda haka, a haka ash'ariyun suke. Manzo Allah ya ce fahum minni wa ana minhum. To me kake nema? Manzo Allah ya ce shi naka ne, kai nasa ne, kana tare da shi, yana tare da kai. To dama me kake nema ne? To saboda haka waɗannan duka halaye ne masu kyau da ya kamata musulmi ya kwaɗayin su. Na.
باب قسمة الغنم. الرافع بن خديج رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بذي الحليفة، فأصاب الناس جوع، فأصابوا إبلا وغنما. قال: وكان النبي صلى الله عليه وسلم في أخريات القوم، فعجلوا وذبحوا.
Fa'ajilu, fa'ajilu.
فعجلوا وذبحوا ونصبوا القدور، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالقدور فأكفئت، ثم قسم فعدل 10 من الغنم ببعير، فند منها بعير فطلبوه فأعياهم. وكان في القوم خيل يسيرة، فأهوى رجل منهم بسهم فحبسه الله، ثم قال: إن لهذه البهائم أوابد كأوابد الوحش، فما غلبكم منها فاصنعوا به هكذا. فقلت: إنا نرجو العدو غدا وليست معنا مدا، أفنذبح بالقصب؟ فقال: ما أنهر الدم وذكر اسم الله عليه فكلوه، ليس السن والظفر، وسأحدثكم عن ذلك. أما السن فعظم، وأما الظفر فمدى الحبشة.
Babu qismatil ghanam, mudaf ne da mudafun ilai, ba babun ba. In kuma kace babun, to dai kace qismatul ghanam.
Na'am.
Wato ka karanta shi bin rafi.
Amma mudaf ne wal mudafu ilai, babu qismatil ghanam. Wannan babu zai karantar da mu rabon ganima. An Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu, an karbo daga Rafi ibn Khadij, Allah ya kara masa yadda, kale ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam bi Zulhulaifa, mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a Zulhulaifa. A Zulhulaifa ba ta Madina ba, akwai Zulhulaifa ta Madina wanda ita ce miqatu ahli Madina, akwai Zulhulaifa kuma ta Ta'if wanda ita tana nesa da Madina sosai, ita ake nufi a nan. Fa asaban nasa ju'un, sai yunwa ta samu mutane, yunwa ta galabaici mutane. Fa asabu ibilan wa ganama, sai zanto mutane sun samu raƙuma na ganima, sun samu kuma dabbobi na ganima, sun samu raƙuma da ƙananun dabbobi, awaki, tumaki kenan. Kala sayyidina Rafi'u dan Khadij ya ce, wa kana annabi sallallahu alaihi wa sallama bi ukhrayatil qawm, annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan tawaga yana can baya, yana ƙarshen baya. Me yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama yake tafiya a baya? Saboda tausaya ma masu rauni, dan kar a tafi a ba su. In ya zama annabi yana baya yana tafiya a hankali tare da masu rauni, to kaga waɗanda suke gaba suke da damar da za su tsere, ai ba za su tsere su tafi su bar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda ya gaza ko ya samu matsala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tallafa masa, abin hawansa ya kasa, annabi zai ɗauko shi. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama fi ukhrayatil qaum, can baya. Fa ajilu, su waɗanda suke gaba sai suka yi gaggawa, sai ya zama sun yi gaba sosai, sun tserewa waɗanda suke baya, sun tserewa manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, saboda wannan yanayin na yunwa, an ce yunwa ba ta da hankali. Wa zabahu, sai suka yanka wani ɓangare na dabbobin ganima, tunda an ce ai dama asabu ibilan wa ganaman, sai suka kama wani ɓangare na dabbobin nan na ganima sai suka yanka. Wa nasabul qudur, suka kakkafa tukwane, za a shiga dana sha kenan, za a shiga harka. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallama, to suna cikin haka sai manzon Allah ya iso. Sun yi laifi guda biyu. Na farko, da ya kamata kasi wani abu sai an nemi samu izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi gaban kansu, suka yayyanka dabbobi, har suka fara shirye-shirye, an kafa tukwane. Abu na biyu, bai halatta a taɓa wani abu na ganima ba kafin a raba ta, ba a yi. Yanzu wayannan dabbobin ganima ne, ba a raba ba, kuma su har sun zo sun kama wasu sun yanka. Saboda haka lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, fa amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil qudur, sai annabi ya sa aka kawo waɗannan tukwane da suka kakkafa, fa ukfi, aka kikkifar da su, aka kikkifar da waɗannan tukwanen, aka zubar da abin da ke ciki. An riga an fara a shirye-shirye, manzo Allah ya sa kila an fara sa albasa, an fara sa kaza, an fara sa mai, annabi sa duk aka zubar da su dan a musu ukuba gaba kada su ƙara, kuma wani ma kada ya ƙara. Shi yasa dan wani zai iya cewa to amma kuma ya za a yi a zubar, a musu faɗa mana. A'a, wani lokacin shine yaren da mutum ya fi ganewa, don wannan shi zai nuna mar lalle ya yi ba daidai ba, kuma shi zai sa a kiyaye gaba. Sabanin kila in kawai nasiha aka yi masa, to gobe ma sai ya sake ya ɗauka kawai nasiha za a yi. Amma ya ga an zubar, to ya san bai kyauta ba, kuma zai fi fahimtar yaren, ba shi ba wani ma zai shiga taitayinsa. Sun maƙasama, sannan sai annabi ya ce to yanzu tukunna a raba ganima. Fa'adala asharatan min al-ghanami bi ba'ir. A wajen raban ganimar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake daidaita kowane rakumi ɗaya da awaki 10, akuya 10 ko rago 10 ko tinkiya 10 ko awaki da tumaki 10 a madadin me raƙumi guda ɗaya. Fanadda minha ba'ir, to cikin waɗannan raƙuman Da aka taro na ganima, sai wani raƙumi ya subuce ya gudu. Faɗalabuhu, aka shiga neman sa, fa a'ayahum, ya gajiyar da su, aka yi a cin masa aka kasa, aka yi a kama shi aka kasa. Wa kana fil qaumi khaylun yasira, kuma sai zanto dawakan da suke tare da wannan tawagar kaɗan ne, ba su da yawa. In akwai dawakai da yawa, kaga za a samu mai damar wato bin wannan raƙumin har a cin masa. To dawakan ba su da yawa, shine wa kana fil qaumi khaylun yasira. Fa ahwa rajulun minhum bisahmin, sai wani mutum daga cikin mutanen ya karkata bisahmin, da kibiyarsa, fa habasahu Allah, ya auna wannan raƙumin ya sau mai kibiya, fa habasahu Allah, sai Allah ya tsaye da shi cak. Wannan raƙumin ya kasa gaba, ya kasa baya, ya kasa motsawa. Ai mana'ahu Allah min al-harka, shine fa habasahu Allah, sai Allah ya tsaye da wannan raƙumin waje guda can, ya kasa gaba, ya kasa baya, ya kasa motsawa. Saboda haka aka cin masa, aka kama shi. Sun makala, sai manzo Allah ya ce: inna li hadhihi al-bahaimi awabid ka awabidil wahash. Waɗannan dabbobin fa da kuke gani, raƙuman nan, shanun nan, suna da wasu ɗabi'u irin ɗabi'un dabbobin daji. Su ma wani lokaci suna da wahashiya, sai a kasa gane kansu. Raƙumi in ya bijire ɗin nan, ko shanu ya bijire ɗin nan, al'amari fa ɓaci yake. Sai kaga ya koma yanda ka san naman daji. Raƙumin ya haukace, sai kaga ya koma kamar wata damusa ko kamar wani zaki. Shanu in ya ƙi, ya fanɗare, ya bauɗe, sai kaga ya koma wani lokacin yadda ka san naman daji. Ta'adin da zai ma kila wani naman dajin ma ba zai iya ba. To shine manzo Allah ya ce suna da wata ɗabi'a kamar ta dabbobin daji. Fama galabakum minha, duk abin da ya rinjaye ku daga gare su, suka fanɗare, suka bijire, suka tubure, fasna'u bihi hakaza, to haka za ku yi masa. Naman daji ba shine ake harbi ba? To shi ma na gidan in ya fanɗare, to a yi yadda ake yi da na dajin da shi, a harbe shi, an gane, dan a cin masa. A fakultu, Sayyidina Rafi'u dan Khadij ya ce, sai na ce: inna narjul aduwwa gadan, gobe fa muke fatar karan batta da abokan gaba, walaysat ma'ana mudan, kuma ga babu wuƙaƙe tattare da mu, domin wuƙaƙen mu mun shagala da su wajen gyaran nama, tunda an yi rabon ganima, kuma dama mutane suna cikin buƙata. Saboda haka sun shagala da gyare-gyaren nama, duk kaifin wuƙaƙen nasu ya dishashe saboda aikin nama. To ya za mu yi? Afanazbahu bil kasbi, ma iya wato yanka naman nan namu, dan kada mu shagala da gyaran nama da wuƙaƙenmu, kuma gobe muna buƙatar kaifinsu a wajen yaki. To yanzu ma iya amfani da wuƙaƙe na itatuwa, su ne ƙasab. Duk wani tsiro da yake da saiwa da ake iya fere ta ya yi kaifi, a yi amfani da shi a matsayin wuƙa, shine ake ce mai ƙasab. Za mu yi amfani da wuƙaƙe haka na itatuwa da karare. Faƙala, sai manzo Allah ya ce: ma anhara dama. Wannan kuma zai ba da gamammiyar ka'ida kenan. Ma anhara dama wa zukira smullahi alaihi fakulu. Manzo Allah ya ce duk abin da ya malalar da jini, shine ma anhara dama. Duk abin da ya malalar da jini, bakin kwano ka sa, bakin dutse ne yake da kaifi ka dirza, adda ce ka dirza, takobi ne ka dirza, wani ice ne mai kaifi ka feƙe ka dirza, wani kara ne mai kaifi mai ƙarfi ka dirza, in dai ya zubar da jini, ya malalar da jini, shine ma anhara dama. Duk abin da ya malalar da jini, wa zukira smullahi alaihi, kuma ya zama an ambaci sunan Allah a kansa, fa kuluhu, ku ci, in ji manzon Allah. Wannan dabbar ta yanku, ko ma da menene, amma sharaɗin abu biyu: ya fitar da jini kuma ambaci sunan Allah.
Na'am.
To in dai ya zubar da jini kuma an ambaci sunan Allah, wani ƙarfe aka dirza, wata dalma aka dirza, Wani itace ne mai kaifi aka dirza, wani dutse ne mai kaifi aka dirza, bakin wata tasa ce ke da kaifi aka dirza, wata aska ce aka dirza, wani ki ne yake da kaifi aka dirza. In dai an ambaci sunan Allah kuma ya zubar da jini, to a ci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ma anhara dama wa zukira smullahi alai. Kaga wannan ai ka'ida ya bayar ga mamiya. Su yanzu suna magana afa nazbahu bil qasbi, shine sai aka ba su wannan ka'ida dan sauƙaƙa musu. Laisa sinna, amma fa manzo Allah ya ce banda haƙori, wa zuhura da kuma farci. Wa sa'uhaddisu kuma an zalika, kuma zan muku bayanin dalilin da yasa aka ce kar a yanka da waɗannan. Amma sinnu fa azmun, domin shi haƙori ai ƙashi ne, shi kuma ƙashi ba a yadda a sa shi a najasa ba, kamar yadda hadisai suka gabata. Wa amma zuhuru, shi kuma farce, abin da yasa aka ce kada a yanka da shi saboda a famudal Habasha, shine abin yanka, shine wukar yan Habasha, farci. So kun san da yawa waɗanda ba musulmi ba sukan barin farce zako-zako. To wannan zako-zako farcen nasu ga azabar kaifi, in ya maka haka kawai sai daga jini yana fita. To sai su kama makoshin dabba, in suka sa farcen nan suka shaƙe ta, da haka za ta mutu. Su shi ne yankansu mutanen Habasha. Mu kuma kaga an hana mu mu yi koyi da waɗanda ba musulmi ba. To shi yasa aka ce waɗannan abu biyun kada mu yi amfani da su wajen yanka. Kuma babban mahallu shahid a cikin wannan hadisi shine ita ganima ba a taba ta sai an ba a yadda wani ya taba wani abu na ganima ba kafin a raba, sai an raba ta. Kuma yana cikin ladabi tare da shugaba, kada a yi wani abu sai an tambaye shi. Yanzu waɗannan da suka yi gaba, suka yi gaban kansu, suka je suka kama dabbobi, aka ɗora tukwane, aka fara shirye-shirye, su ba daidai ba ne abin da suka yi. Ya kamata duk wani motsi da za a yi, shugaba, daraktan waje, jagora a waje, ya kamata sai a koma gare shi. To yaya kaza? In ya ce eh, to ayi shi kenan. Ya ce a'a, sai a bari. Ya zama an samu directive daga wajensa. Saboda haka wannan yin gaban kansu da suka je suka yi, kawai suka kama a ƙoƙarin yanka dabbobi ba tare da an raba ganima ba, kuskure ne. Kuma yin hakan ba tare da neman izinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, bayan Allah ya ce wa'lamu anna fikum Rasulullah.
رسول الله.
Saboda haka annabi yana nan, to duk abin da za a yi ya kamata a koma wajensa, a karɓi umarni daga wajensa. Na'am.
باب تقويم الأشياء بين الشركاء بقيمة عدل. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أعتق شقيصا من مملوكه فعليه خلاصه في ماله، فإن لم يكن له مال قوم المملوك قيمة عدل، ثم استسعي غير ثم استسعي غير مشقوق عليه.
Tus'iya. Wannan babi zai karantar da mu kimanta abubuwa tsakanin masu tarayya, kima ta adalci. An karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ataka shaqisan, wanda duk ya yanta wani ɓangare, min mamlukihi, daga bawansa da ya mallaka, fa alaihi khalasuhu fi malihi, to ya wajaba a kansa ya kuɓutar da shi gaba ɗayansa, fi malihi, cikin dukiyarsa. Kai da wani kun mallaki bawa, kai ka mallaki rabin bawan, shi ma ya mallaki rabin bawan. Sai ka ce kai rabinka da ka mallaka na bawan ka ‘yanta shi, to ya wajaba sauran rabin ma ka cire dukiya ka ‘yanta shi gaba ɗaya. Ina jin kun fahimta, dan ya zama ɗa. Wannan ita ce ka'ida, saboda ita shari'ar musulunci ta halatta a riki bawa, amma kuma ba ta farin ciki da bauta. Shi yasa take ta buɗe hanyoyi da zai zama bayi sun samu yanci. Kayi kaza, kayi kafara, rantsuwa ta kama, aka ce yanta ba, zihari a ce yanta bawa. An gane? Kayi kaza, a ce kafarar kisan kai, ce yanta bawa. Saboda me? Ai ta buɗe hanyoyi, banda kuma nassoshi da yawa jingim waɗanda suka zo suke nuna falalar ‘yanta bawa. Duk wanda ya ‘yanta bawa, Ubangiji ta'ala zai ‘yanta shi daga wuta. Kowace gabar ta wannan bawan yadda ta ‘yantu, To haka kai ma Allah zai duba dukkan gaɓoɓinka ya ‘yanta ka. Wannan duka ba don komai ba saboda wato ya zama an rufe ƙofar bautar. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'taqa shaqisan min mamluki, wanda ya yanta wani kaso nasa da ya mallaka daga bawansa, fa alaihi khalasuhu, to ya wajaba a kansa ya kuɓutar da wannan bawan baki ɗayansa fi malihi, cikin dukiyarsa. Fa in lam yakul lahu malun, idan ko ya zanto kai da ka yanta bawan, ka yanta kasanka da ka mallaka daga bawan, ba ka da dukiyar da za ka yanta shi duka. Ina jin kun fahimta. To quwwimal mamluku, wannan bawan sai a zo a kimanta shi, a ce wannan bawan zai kai nawa? Zai kai miliyan 1. Kai ka mallaki rabi, wani ya mallaki rabi. Yanzu rabinka da kace ka yanta 500,000 kenan. To rabin kuma ba shi ma 500,000. Yanzu an kimanta bawa qimata adlin, ayi kima kuma ta adalci wadda ba cuta ba cutarwa cikinta, ba cuci ɓangaren bawan ba, ba cuci ɓangaren wanda ya mallake shi ba. Summa stus'iya, to sai kuma a bashi damar yayi aikatau, yayi kwadago, yayi aikin da zai samu kuɗi, gaira mashkukin alaihi, ba tare da an tsawwala mar ba, dan ya tara kuɗin da zai yanta sauran rabin nasa da bai yantu ba. Ina jin kun fahimta. Tunda yanzu ya kama hanyar samun yanci, a rabinsa ya yantu. To da wanda ya yanta rabin nasa yana da kuɗi, to shine a shari'a ya zai ciro kuɗi ya yanta rabin ma, don ya zama ya kuɓutar da wannan bawa. To tunda ba yi da kuɗi, sai a zo a kimanta bawa. To yanzu ya kai nawa? Ya kai kaza. To an ce kai ka ce kasanka ka yanta, eh, to yanzu saura kaza. To sai a ga to wannan yanzu a ba shi dama ya shiga aikin kuɗi, ya shiga aikin kwadago. Idan yana aikin nan kila a kullum zai iya ajiye 1,000, ko in yana aikin kaza ɗin nan zai zama a kullum yana iya ajiye 1,500 ko 2000. In ya samu shekara kasa da haka ma, zai zama ya tara kuɗin da zai fanshi kansa, shikenan ya samu yanci. To shine ya ce summa stus'iya, sai a bashi dama ya aikin kwadago gaira mashkukin alai, ba tare kuma da an tsawwala masa ba. Kar a dora mai aikin da ya fi ƙarfinsa, wanda zai zama ya yantu amma kuma ya yi aikin da ya fi ƙarfinsa, ya nakasa kansa, yanda ko da bayan ya samu yancin kuma ba zai mori kansa ta yadda ya dace ba, dan ya riga ya yi a aiki wanda ya lalata lafiyarsa da yawa. An gane, ya yi aikin da ya nakasa shi, wanda wannan nakasar za ta ci gaba da bibiyarsa. To a ɗora mai aikin da ba zai nakasu ba, aikin da zai iya wanda ba zai tsawwala masa ba. Na.
باب هل يقرع في القسمة. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة.
Nistahamu.
كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء
Iza staqaw.
إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم، فقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا فلم نؤذ من فوقنا، فإن تركهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا.
Man fawqana. Babu hal yuqra'u fil qisma. Wannan babin zai karantar da mu shin za a iya yin ƙuri'a wajen rabo? Eh, hadisi shi zai raba gardama. A iya ƙuri'a wajen shiga mota? In ta ƙaƙare, za a iya yin ƙuri'a wajen shiga jirgi ko wajen shiga kwale-kwale? Wasu suna son sama, wasu suna son ƙasa, kuma kowa ya ce ba zai yi tanazuli ba. To dama ai nan ne fagen ne, shi ne fagen ƙuri'a. Ina ji an gane. To shin ya halatta? Wannan hadisin ya ba da amsa. An Nu'man ibn Bashir an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, an karbo daga Nu'man dan Bashir daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce: masalul qa'imi ala hududillah, misalin mutumin da yake tsaye akan dokokin Allah, wal waqi'i fiha, da wanda kuma yake aukawa yake take dokokin na Allah, kamasali qaumin istamu ala safina, kamar mutanen da suka yi ƙuri'a ne wajen shiga jirgin kwale-kwale, fa asaba ba'dhum alaha, wasu ƙuri'ar su sai ta nuna cewa su ne suka samu ɗabaka ta sama, wa ba'dhum asfalaha, Wasu kuma wato kuri'ar sai ta nuna cewa su ne za su shiga gidan ƙasa na kwale-kwalen. Fa kana allazina bi asfaliha, su waɗannan da suke ƙasan, izastakau, sai suka kasance idan suna buƙatar ruwa, izastakau min alma'i, in suna buƙatar ruwa, marru ala man fawqahum, sai sun biyo ta sama ko sannan sai su ɗebi ruwa sai su koma ƙasa. Faqalu, to can su a junansu sai suka yi shawara suka ce, law anna kharaqna fi nasibina, me zai hana ne mu a nan gidan ƙasa, tunda mu muka fi kusa da ruwan muna ƙasa, shikenan sai mu huda wannan kwale-kwalen, yanda kawai da mun buƙaci ruwan bulbulowa zai kawai sai mu ɗiba mu yi buƙatar mu. Walam nuzi man fawqana, ba sai mun cutar da waɗanda suke sama ba, amma ƴan uwanmu da suke sama abu kaɗan mun yi sama muna buƙatar ruwa, mu ƙara yawa ƙasa, mu kutsa mu yi sama, muna cutar da su. Gwara mu huda shi daga ƙasa, shikenan ruwa ya dinga bulbulowa mu yi amfani da shi, ba sai mun cutar da su ba. Fa in tarakuhum, su waɗanda suke sama, sai na ƙasan suka je suka ba su wannan shawara, ka koyaushe mu yo saman nan mu so ɗiban ruwa mu ƙara komawa, muna disturbing ɗinku, muna cutar da ku, mun yi shawara kawai za mu huda jirgin daga ƙasa, ruwa yana bulbulowa mu yi amfani da shi. Sai manzo Allah ya ce fa in taraku, su waɗannan na sama idan suka ƙyale na ƙasan nan suka huda shi, shine fa in tarakuhum wa ma aradu, in suka ƙyale su da abin da suka yi himmatu za su yi, halaku jami'an, su duka za su halaka. Wa in aka zuwa ala aidihim, in kuma suka riƙe hannunsu suka hana su, suka ce ƙarya kuke, ba ku isa ba, in kuka huda jirgin nan ta ƙasa ba ruwan zai ta bulbulowa duk mu halaka ba. Wa in aka zuwa ala aidihim, in suka riƙe hannun suka hana su, najau, su na ƙasan sun tsira, wa najau jami'an, kuma su baki ɗayansu da suke cikin jirgin sun tsira. To haka wanda yake saba wa Allah, idan sauran 'yan society, mutanen anguwa suka zuba mar ido suka rabu da shi ya ci gaba da lalata, to za su halaka gaba ɗaya. In wani bala'i ya tashi sauka, azabar Allah ko fushin Allah ya tashi sauka, su duka zai haɗa su.
Zan kira jimawa.
In kuma kuka taru kuka hana shi, to shikenan, a sanadin hana shi nan da kuka ya zama fushin Allah bai sauka ba, ai kun tsira ku duka. Ina wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Shi yasa wannan ayar a wannan hadisin ana kawo shi ƙarƙashin wannan ayar. Shi kansa Bukhari a kitabut tafsir ya kawo shi, haka kuma malaman tafsiri a ƙarƙashin wannan waccar ayar ta suratul Anfal suna kawo wannan hadisin wajen fassara ta. Saboda haka mutanen da suke mabarnata, idan consequences ya tashi zuwa na wannan bala'in ko barnar tasu, ba zai tsaya kansu su su kadai ba, zai shafi al'umma ne su duka. Shi yasa lokacin da kuka takawa abun burki, kun yi saving kanku ko kun yi saving al'umma gaba ɗaya. Na hadisin ƙarshe.
باب الشركة في الطعام وغيره. عن عبد الله بن هشام رضي الله عنه، وكان قد أدرك النبي صلى الله عليه وسلم، وذهبت به أمه زينب بنت حميد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، بايعه. فقال: هو صغير. فمسح رأسه ودعا له. وكان يخرج إلى السوق فيشتري الطعام، فيلقاه ابن عمر وابن الزبير، فيلقاه ابن عمر وابن الزبير رضي الله عنهم فيقولان له: أشركنا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قد دعا لك بالبركة. فيشركهم، فربما أصاب الراحلة كما هي فيبعث بها إلى المنزل.
A babu sharikati bit ta'ami wa ghairi. Wannan babu zai karantar da mu halaccin tarayya cikin abinci da ma sauran kayayyakin kasuwa. Kun san ma'anar tarayya yadda muka yi ta sharhi a Muwatta ko ma'anar ishrak, ka yi tarayya da wani cikin abin da kai ka saya, shi ma ka sa shi a ciki, ku yi tarayya a sayar a raba riba. An Abdullahi ibn Hisham, an karbo daga Abdullahi ibn Hisham, Allah ya kara masa yadda, wa kana qad adraka annabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya kasance shi Abdullahi ibn Hisham ɗin nan ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yadda aka yi shine wa zahabat bihi ummuhu Zainab bintu Humayd, mahaifiyarsa Zainab bintu Humayd ta tafi da shi wajen manzon Allah, ta tafi da shi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat, tace: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, bayi'uhu, kai masa mubaya'a, kai mubaya'a da shi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce: huwa sagir, ai yaro ne ƙarami, ita mubaya'a baligi ke, yaro ƙarami ba sai yayi ba. Fa masa harasahu, sai annabi ya shafa kan wannan yaro Abdullahi ibn Hisham, wa da'alahu, ya masa addu'a. Wa kana yakhruju ila suq, to wannan albarkar ta addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta bi shi.
Da haka ya kasance ɗan kasuwa ne shi, yana fita kasuwa, fa yashtari ta'am, sai ya sayi abinci, saye irin na sayarwa. Fa yalqahu Ibn Umara wa Ibn Zubair, Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Zubair, Allah ya kara musu yadda, idan suka gamu da shi a kasuwa, saboda sun san abin da ke tattare da shi na albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yaqulani lahu, sai su ce da shi: "Ashrikna, ka shigar da mu mana, mu yi sharing ɗinka cikin wannan kayan da ka saya. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad da'a laka bil baraka, don kai annabi ya maka addu'a ta albarka game da kasuwa." Fa yashraku, sai ce: "Ba wani abu, na shigar da ku, zan yi sharing ɗinku, na saye shi 300,000, ko ku ya kawo dubu ɗari ɗari, shikenan sai mu sayar, sai mu raba riba." Shine ishrak ɗin aiko. A ka'ida bai halatta ka ƙara ba. Ka saye shi 300,000, ka ce to ku ku kawo ɗari da goma goma, ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba. Dama ita musharaka a babun mai take alfarma. Fa yashrakuhum, sai ya shigar da su. Fa rubbama asabar rahila, kai yana ma iya samun dabba, dabba wanda ta kai a ɗora mata kaya, kama hiya, kamar yadda take, fa ya ba su biha ilal manzil, ya aika ta zuwa gida a ajiye masa ita. Ma'ana saboda a rana ɗaya yana iya samun tirela, yana iya cin riba a kasuwa, ya samu kamar ka ce tirela a yau, ita ce matsayin rahila a rana ɗaya, saboda albarka. An gane? To kaga wannan ai dole za a so a yi mai, za a so a yi harka da shi tunda akwai albarka a tattare da shi. Saboda haka wannan littafi ya zo ƙarshe, Kitabu Sharika. Mun bi shi kamar karatun zuƙu saboda mu samu mu je ƙarshen littafin. Inda makaranta daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Kuma kamar yadda aka sani, lalle ya kamata mu yi addu'a ta musamman ga 'yan uwanmu musulmi na ƙasar Burkina Faso bisa halin da suka samu kansu a ciki. Allah maɗaukakin sarki ya kwaranye musu damuwarsu, Allah ya yaye musu wannan yanayi da suka tsinci kansu a ciki. Kuna sane cewa Burkina Faso an samu juyin mulki, inda wannan yaron azzalimi Ibrahim Traore ya zama shugaban mulki a Burkina Faso. Musulmi ne, amma irin musulman nan almaniyawa wanda illarsu ga musulunci ta fi illar wanda ba musulmi ba. Da yawa daga almaniyawa waɗanda suke da aƙida ta secularism, watsi da addini. Dama secularism shine watsi da fasluddini anil daula ko fasluddini anil haya, a raba addini da rayuwa ko a raba addini da tsarin mulki. Kamar yadda za ka ga a yau da yawa 'ya'yan musulmi a social media, in kana kallon su, har ma tabarruj suke yi, suna cika baki, suna faɗin abin da babbar murya carbaka cewa ai tsarin mulki kawai ba ruwansa da addini, saboda haka kar ma a ce za a kawo wani abu na addini. Har ka ji mutum yana cewa shi fa kawai in an zo ana maganar rayuwa, lifestyle, za ka kawo masa maganar addini. Shi dai in dai maganar sallah ne ko azumi, wannan za ka iya kawo mai. Da yawa 'ya'yan musulmi an sa musu wannan mummunar aƙidar, mummunan tunanin a zukatansu, wanda almaniyanci ne. Shi addinin musulunci dinin wa daula, shi addinin musulunci tsarin rayuwa ce gaba ɗaya. Ba kai musulmi baka isa ka ware wani abu naka ka ce wannan ba ruwan addini da shi ba. A'a, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. In ka ce za ka raba, wallahi sai dai ka fita a musulunci. Amma musulunci, udkhulu fi silmi kafa, musulunci ya shafi ɓangarorin rayuwarka duka, kasuwancinka, aikinka na gwamnati, in kai ɗan siyasa ne, siyasar taka, duk inda ka samu damar da za ka iya bin doka ta addini ko kwatanta addini, to dole ka kwatanta. Abinda kuma ya faskara ba za ka iya ba, wannan Allah ya san uzurinka. Amma ka ce a'a, wannan ɓangaren ba ruwan addini da shi, a to wanda duk zai faɗa haka, wannan ba ma guje ne, bai fahimci addinin musulunci ba, bai san me ma'anar musulunci ba. Musulunci tsari ne wanda ya shafi rayuwar mutum tun daga farkonta har ƙarshenta, tun daga alif ɗinta zuwa ya'un ɗinta, A ɗinta zuwa Z ɗinta, ba wani ɓangare da yake fita, sai dai abin da ya zama larura, wannan ba yadda ka iya. Saboda haka ba almaniye ne, baki kirin ɗan aƙidar gurguzu. Kuma waɗannan dama in ka samu miyagu daga cikinsu, kamar yadda na faɗi, illarsu ga musulunci da musulmi ta fi illar ma wato waɗanda ba musulmi ba. Ire-irensu an yi su da dama, wanda suke da irin wannan mummunar aƙidar ta ƙiyayyar wato musulunci da kuma masu ra'ayin musulunci, masu rajin yada addinin musulunci, suna da tsananin ƙiyayya da su. An yi a ƙasar Misra, Jamal Abdul Nasir, kowa ya san irin ɓarnar da ya yi, wanda a Afirka ɗin nan ba yi mutum maɓarnaci irinsa ba. Kuma baya baya na an yi irin su Sani Abacha, mutane ne wanda suke da mummunar aƙida akan dukkan wasu harakat islamiyya, abubuwan da suka shafi harakat na musulunci. Su ba ruwansu da wani maganar addini, da haka kai mai addini baka da wata kima a wajensu. Ko zarginka suka yi, to ba za ka wanye da su lafiya ba. Kowa ya san irin kama karyar da Sani Abacha ya ta yi a lokacin mulkinsa na soja, da yadda ya ta cutar da malamai kuma na dukkan ɓangarori akan mulkinsa. To, shi ma wannan yaron na Burkina, Ibrahim Traore, masu irin wannan muguwar aƙida ce, kuma ya daɗe yana nuna alamu na haka, amma asirinsa bai tonu ba sai a satin da ya wuce, inda ya fito ya yi jawabi wa 'yan ƙasa, wanda ya yi dogin jawabai. Bayan ya yi jawabi na farko, kuma ya fito ya yi na biyu, wanda a cikin wannan jawaban nasa ƙiyayyarsa ga Allah da manzo ta fito fili, ƙiyayyarsa ga musulunci ta bayyana a fili, domin abin da ya yi a tarihin ƙasar Burkina Faso, babu wani shugaba wanda ba musulmi ba da ya taɓa yin abin da ya yi. Da farko dai ya kafa doka. Dokar nan da ya kafa shine ya haramta dukkan wani activities na addini a public places. Ita ce dokar da ya saka. Misali irin su bankuna, ma'aikatu da sauransu, a ce wai za a zo a yi sallah ko za a yi wani abu da ya shafi addini, duk ya haramta. Kawai wurin aikin gwamnati wajen aikin gwamnati ne, ba magana wani a ce za a zo a yi wani jam'i, balle a ce za a gina masallaci ko abin da ya kama da haka. Kaga wannan doka ce ta faɗa da wa? Ta faɗa da musulunci, ta faɗa da Allah da manzo. To wannan babban malami na musulunci a Burkina, shi kuma a daidai an saka wannan dokar kenan, shi kuma yana tafsirin Suratul Alaq, sai ya zo yana fassara faɗin Allah ta'ala, "A ra'aita allazi yanha abdan iza salla." Sai aka ɗau tafsirin wannan ayar, wallahi tallahi bai soke shi ba, domin za ku ga maƙiya Allah, maƙiya Allah daga cikin 'yan social media masu yaɗa farfaganda, musamman wanda suke da ƙiyayyar ahlus sunna a cikin zuciyarsu, suna canja wannan batun cewa wai wani malami sai ya rubu, wai ya sa doka ne, wai ya ce an hana yin sallah, a tara titi a yi sallah. Ƙarya ne, ƙarya suke yi. Kuma wallahi ba wai ba su sani ba, amdan suke haka. Su yanzu duk wannan abin da yake wai goyon bayansa suke. Su a wautar tunaninsu da irin dodewar basirarsu, wai gani suke yi yanzu wannan Ibrahim Traore da ahalus sunna yake faɗa a Burkina, alhalin faɗa yake da musulunci. Abinda Ibrahim Traore yake, sallah ita kowa ta kowane musulmi ne. To su yanzu tunda suna ga kama kuma malamin da ya kama, duk da malami ne na al'ummar musulmi gaba ɗaya, ba na wata ƙungiya ba, malami ne na al'ummar musulmi duka, to amma ana jingina shi da ahalus sunna, su kuma ƙiyayyarsu da ahlus sunna bayan ƙiyayyarsu da musulunci, sai suke ganin suna maraba da abin da Ibrahim Traore yake. Da haka su kariya suke bashi, wa a matsayin wani mutum ne da ya zo yake faɗa, yake kawo gyara, yake kawo kaza. Wanda in ka je ka bincika Burkina, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk yanda yan Najeriya suke ganin suna cikin matsala, idan aka datsa talaucin da yan Burkina suke ciki kashi 10, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kashi 1 a Najeriya. Wadatar da muke da ita, in aka raba ta 10, ina rantsuwa da Allahn da ya tsaye da sama ba gwafa, billahi allazi la ilaha illa huwa, wadatar da muke cikin aka raba ta 10, ba su da guda ɗaya. Me ya kawo wa ƙasar ne? A haska ba garuruwan ka gansu, ƙauye ne fa, Ba wani gari mai daɗin gani kaf in ba Wagadugu ba. To Wagadugun nan in ka zo ka kwatanta ta da Potiskum ma, da mai ta Potiskum me ya a Wagadugu? Amma sai ka ga mutum yana rayuwa a ɗaya daga cikin manyan cities na Najeriya, yana Abuja, yana Lagos, yana Kano, irin wa'annan birane wanda in ka dunkule Burkinan gaba ɗaya ma bata kai su ba. Amma sai ka ga yana zaune, shi bai ma san a ina Wagadugun take ba. Ka ji ya zo ya zauna yana sharhi da ƙarin bayani, ai kaza kaza, ai ya kawo ci gaba, ai me ya gina, me ya assasa, me ya kawo, me ya yi? Kuma kaddara ma jini yayi komai, akwai abin da ya kai addini ne? Akwai abin da ake kwatanta shi da addini? Ci gaban da zai raba mu da addini, Allah ya tsine masa albarka, ba ma bukatarsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu rayu a cikin sahara, a ƙauyen ƙayau, ba mu da wuta balle ruwa, mu rayu irin rayuwar da wanda suka wuce shekara 100 suka yi da addininmu, ya fi mana mu rayu irin rayuwar da ake a Switzerland, ya fi mana. Mu addini shine ra'su kulli shay, shine ra'su malina. Balle ma da farfaganda ne, ƙarya suke yi. Farfagandar da suke yi ɗin nan a kansa, su ɓoye gaskiya, wai saboda dai kawai su ba shi kariya, su nuna cewa shi ɗin nan wani jarumi ne, ya kawo canji, ya kawo juyin juya, alhalin babu abin da ya yi. Ƙasar a cikin baƙin talauci suke, kuma duk ƙalubalen tsaro da kasan muna da shi, su ma suna da shi har gobe. Wallahi, wallahi suna da shi. Sai dai baka bin labaransu. Mu muna da abokai, muna da ma aminai wanda muna chatting da su daily, duk abin da ya kamata suna gaya mana. Wasu su 'yan ɗariƙa ne ma, wasu su ahlus sunna, suna gaya mana duk abin da yake wakana a Burkina. Amma yake ga wani shashasha a Najeriya, hanyar wajen ma bai sani ba, amma ya zo ya zauna wai shine zai yi wa mutane bayani. Yanzu duk irin freedom da musulmi yake da shi a Najeriya, domin ko ka rasa komai a Najeriya, wallahi kana da yanci na addini. Kuma muna gode wa Allah akan wannan ni'ima. Duk Afirka ba wanda yake da yancin addini kamar mu. Amma mutum zai zauna ya gama tsine wa ƙasarsa Najeriya, ya gama zaginta, kuma a lokaci guda wai yana yaban wancan la'anannen Ibrahim Traore na Burkina, saboda shi tsinannen Allah ne. To a cikin maganganun da ya yi, wannan malamin kawai iya abin da ya ce wannan yana nuna hana sallah zunubi ne mai girma, kuma mutumin da zai hana sallah ana ji mai tsoron kamun Allah. Sai aka ɗau wannan kaset ɗin aka je aka kunna wa Ibrahim Traore, aka ce wannan malamin ya zage shi. Amma 'yan farfaganda muna kallon su a social media, makiya Allah tsinannu, sai mutum ya zo ya ce wai wannan malamin, wai Ibrahim Traore ba sallah ya hana ba. Sallah ya hana a public wurare, sallah ya hana a public wurare. Ka je ka ɗauki asalin statement ɗin case ɗin. Sallah ya hana, ai an san ina ne public places. Sallah ya hana a nan. Shi kuma wannan malamin bai kira sunansa ba, bai yi wata ishara ba. Shi a ɗabi'arsa ma ba mai magana ba ne. Shi yasa ma shi karatuttukansa galibi da Larabci yake yin darusansa, ba wani faɗaɗa bayani da yake. Yan kawai haɗa waje ne aka je aka ce Ibrahim Traore ga abin, kuma ayar Qur'ani ya fassara. Kawai sai ya umarni ce a je a kama wannan malamin. Duk Burkina ba malami irinsa a zahiri, ba wani malami mai yawan mabiya wanda Allah ya ɗaga darajarsa kamar sa. Yasa aka je aka kama shi. Mabiyansa sun yi ƙoƙarin su nuna damuwarsu, su ma yasa duka aka kama su. Kuma abin da zai baka mamaki, yanzu 'yan Najeriya tsinannu waɗanda suke farin ciki da wannan abun, dukkan su fa su ne masu aƙidar a fito a yi zanga-zanga, kuma su ne suke zagin almajiran wannan malamin akan cewa wai sun fito wai za su yi mai zanga-zanga, za su masa tawaye, wai yasa duka aka naɗe su. Ka ji mun wannan tukka da warwara. Su ne masu rajin a fito a yi zanga-zanga ana kalubalantar gwamnati, kuma yanzu su ne kuma suke zagin almajiran wancan malamin cewa wai za su yi wa gwamnati tawaye. Ka ji ƙiyayyar gaskiya. To tun da ya kama wannan malamin, ana samun kiraye-kiraye cewa ya kamata a sake shi, a mar adalci, a yi kaza, a faɗi wani laifi ya yi. To shi ne ya yi wa mutane mufaja'a, ya fito ya kama bayani, Ake hira da shi, yana abin nan ɗin 'yan ƙasa, ya fito yana magana da 'yan ƙasa. To ya yi taɓo batutuwa da yawa, wanda daga ciki ya soki ilimin shari'a, ya kuma nuna ma cewa duk waɗanda suke karatun shari'a a ƙasar waje dole su dawo. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan kan rusa addinin Musulunci ne. Kana hana karatun addini, wayanda su ake sa ran su zama malamai, ka rusa addini. Ko abin da zai baka mamaki, shi fa maƙiyin Allah bai yi recognizing masu karatun Arabi ba. Abokananmu da muke zama da su a jami'a kullum ce mana suke, "Ai ku 'yan Najeriya kun more, ko yanzu in kuka kai kwalinku gwamnati tana iya karɓa, ana iya baku aikin gwamnati." Su kwalinsu da shi da takardar tsire ɗaya ne. Ba ko wani irin aikin gwamnati ko da iri da ake baka da takardar. Kawai suna zuwa ne su don su koyi addininsu, su bauta wa Allah. Wai wannan ɗin ma wai ba su isa ba. Kuma har yau ɗin nan da takardar digiri ko masters ko PhD, in dai na addinin Musulunci ne ko harshen Larabci a Burkina Faso, da takardar tsire uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yadda ba za ka je da waccar a baka aikin gwamnati ba, haka wannan ma an ka kai ba a san da kai ba. Yan boko kawai su aka san da su. To wannan ɗin ma kuma wai ya ce bai yadda ba. Sannan ya zo ya soki Larabci, domin ƙasar Burkina tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da ɗumbin maguzawa a daji. Larabawa sukan tasowa su baro ƙasashensu, su ɗauko dukiyarsu. Galibi idan ka je ƙasar Burkina Faso, ƙauyuka, wanda duk ya je Burkina Faso ya san gaskiyar wannan abin da nake faɗa. Na rantse da Allah, borehole ɗin da suke da su a ƙauyuka, in ka datsa su kashi 100, na rantse da Allah guda 90 ba gwamnati ta yi su ba. Larabawa ne suke zuwa daga Dubai, daga Saudiya, daga Qatar, wallahi tallahi Kuwait, su suke zuwa suke musu. Amma wai wanda Larabawa suka masa wannan taimakon a ƙasarsa, saboda ƙiyayyarsa da Musulunci, wai yake zagin su, yake zagin su. Kashi 90% na ruwan shansu da suke sha na zamani, borehole borehole ɗinsu, wallahi Larabawa suka musu. Masallatan da suke Burkina Faso, in ka datsa su 100, 90 Larabawan suka musu. 'Yan Afirka suna wani taimakon addini ne? Waye yake da time ɗin taimakon addini a Afirka? Mu da dama mun ɗauka kuɗinmu na kashewa ne. Yau Larabawan suka daina taimakon addini, billahi lazi la ilaha illa huwa, tsayawa cak zai yi da kashi 90 cikin 100. Hatta a Najeriya nan yau in za a zo a ware na Larabawan, a ware na matsiyatan masu kuɗinmu na Afirka, me ya rage? Mutanenmu suna da lokacin kuɗinsu na taimakon addini ne? Kuɗinsu na tarawa ne su bar wa iyalansu gado. Balaraban har yau dai da kake suka ko ka rena, shi ne yake iya ɗauko dukiyarsa ido rufe ya taimaka wa addini. Saboda haka ɗan Afirka ƙaryarsa ta sha ƙarya, sai wai da sunan wani ƙabilanci ko wani iskanci ko mai za ka faɗi akan Balarabe ya cancanci jinjina. Ba mu da bakin zagin su, wallahi ba mu da bakin zagin su. Ga nan jami'a ce suka zo daga ƙasashensu na duniya, suka zo nan Nijar, suka gina mana jami'ar Musulunci. Yau sama da shekara 35 da assasa ta, amma mun kasa riƙe ta. Yau da Larabawa za su bar jami'ar, ba za su riƙe ta ba, rushewa za ta yi. Na masu kuɗin Afirka suke? Ina suke? Kuma ba wai tayi ne ba a musu ba, a'a, kuma yanzu kun kai ku riƙe wannan jami'ar, amma ba su saurare ta ba. Jami'a ce kwalli ɗaya. Kuma wai waɗanda suke da wannan lalatar wasu ne za su suna zagin Larabawa saboda ƙin Allah da ƙin gaskiya. To wallahi akan addini babu shegen da muke shakkarsa, kuma duk wanda ya taɓa addini sai mun taɓa shi. Kuma wannan na rantse da Allah, tsakaninmu da Allah, a dararenmu da sallolinmu mun dinga alƙunutu kenan: ya Ubangiji, ka kifar da Ibrahim Traore, Allah ka halaka shi kamar yadda ka halaka Fir'auna da Hamana. Allah, yadda ka halaka Jamal Abdul Nasir ka wargaza shi, Allah shi ma ka wargaza shi. Sauran waɗanda suka gabace shi cikin maƙiya addini a ko'ina Afirka, suka yi ta cutar da addini da sunan wai iya mulki ko salon mulki, yanda ka ga bayansu, Allah shi ma ka ga bayansa. Allah ka lalata al'amarinsa, ka tarwatsa shi, ka lalata shi. Saboda haka wannan mutum ya bayyana ƙiyayarsa ga addini, kuma wai har ya zagi Larabawa cewa wai sun fi shekara 1000 wai suna bautar da mutane. Wai Larabawa akwai ƙasar da suka yi mulkin mallaka a tarihi duk duniyar nan? Duk ya gama maganarsa bai zagi Turawa ba fa.
Bai zagi kowa ba, wai ya ce wa Larabawa sun fi shekara 1000, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Da ka ce sun fi shekara 1000 suna bautar da mutane, ba yana nufin bayyanar musulunci ba. Ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah, ya zagi sahabban manzon Allah. Kuma alhamdulillah, sakonsa ya kai wa Larabawa, sakonsa ya kai wa Larabawa, sakonsa ya kai musu. Dan na ga Al Jazeera ta wallafa report mai kyau a kansa, da duk irin batutuwan da ya yi, da irin taɓargazar da ya yi, da irin tsageranci da ya yi wa Allah, ya yi wa manzon Allah, ya yi wa shari'ar musulunci. Kuma washe gari fa, bayan maganarsa ta farko ta fita, a madadin ya yi nadama da duniya ta kama kiraye-kiraye, sai ya daɗa fitowa ya jaddada maganarsa, ba zai taɓa bari shari'ar musulunci ta samu gindin zama ba a ƙasarsa. Wannan da wannan harafin ya yi magana, wallahi, don ya nuna wa Allah ya shirya faɗa da shi. Amma duk da haka ya fito ya ƙara fayyacewa akwai fa maƙiya Allah a nan Najeriya nan, suna zagin wato gwamnatin Najeriya ta gaza, ta yi kaza, ta yi kaza, amma a lokaci guda suna yaban wancan. To ire-iren wa'annan da su da Ibrahim Traore, Allah ka tattara su ka tsine musu albarka. Domin wallahi tallahi musulunci bai da matsala, bai da maƙiyan da suka wuce wa'annan. Tsakaninmu da wa'annan sai dai bakar addu'a. Wannan Ibrahim Traore, Allah yanda ya keta alfarmarka, ya keta alfarmar annabinka, ya keta alfarmar addininka, ya soki shari'arka, domin musulunci shari'a ce. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Musulunci gaba ɗayansa shari'a ce. Har ya ce wai duk 'yan Burkina wanda suke ƙasashen jami'o'i na musulunci suke karatu, ko su dawo ko ya ƙwace nationalitinsu. Haka ya sanar, ko su dawo ko ya ƙwace nationalitinsu. Wanda wannan zaluncin ba taɓa zalunci a Afirka irin wannan ba. Wai mutanen nan, wai ya bincika ya ga daga wanda suke haddar Qur'ani sai wanda suke hadisi sai wanda suke shari'a kaza kaza, wai ba su da wani amfani. Amma fa akwai 'yan Burkina, kar ku manta, suna nan a ƙasashen Faransa, suna nan a ƙasashen Ingila, masu karatun engineering, masu kaza, masu kaza. Su ba bai magana akan su ba. Su abin da suke yana da amfani, zai amfani society. Amma wa'annan masu haddar Qur'ani, masu kaza, ba za su amfani society da komai ba. Don haka ko su dawo ko ya ƙwace nationality su. Abin da fa ya ce kenan. Ma'ana ya hana karatun addini, amma karatun duniya a je a ci gaba da yi. Kuma akwai maƙiya Allah, maƙiya addinin musulunci, wallahi tallahi ba su da rigima, ba su da rigima sai kawai su abin da ya shafi musulunci. Duk da wannan abubuwan fa da wasu daɗi suke ji, wacewa suke wa ai dama waɗanda suke zuwa karatutukan nan su je su suke zuwa su haɗa rigima. Wace ƙasa ce ba ta ba da admission ai karatu? Abin takaici shine kaga wani da sunan wai shi dan Shi'a ne, saboda yana gaba da Ahlus Sunna, yana ga wannan abin Ahlus Sunna ya shafa. Iran ba ta ba da admission ne? Yanzu dubun dubata ɗalibai 'yan Najeriya da 'yan kaza da suke Iran ko suke Niger, Jami'atu Mustafa suke karatu. Su yanzu wannan kai a wajenka ba matsala ba ne, sai wanda suke jami'o'i na Larabawa, saboda kawai ƙiyayya. Su kai su ne kake so a dakatar da su. To in hana fita ya je a yi karatun addini, kaga su ma ya shafe su. Domin da yawa wanda suke maraba da shi, da yawan suna yi ne wai bismi Shi'a, da sunan su 'yan Shi'a ne, suna ga wannan abin kawai zai kare kan abokan rigimarsu. Ibrahim Traore ba da sunna yake faɗa ba, da musulunci yake faɗa. Kuma wannan abin da ya yaƙi ne da musulunci. Don haka babu wanda zai farin ciki da wannan abin da ya yi. Sallah ya akan titi kamar yadda suke yaɗawa, wai shikenan sai wasu suka je, wasu suka yi lacca suka zazzage shi. Ba sallah ya hana akan titi ba, sallah ya hana a public wurare. Kuma wannan kafirci ne, kafirci ne. Allah ya sauwake. Akwai ma wanda na gan shi yake cewa ai sallah ya hana akan hanya, yan Izala su ne suke sallah akan hanya, shikenan sai suka fito suka ce ba su yarda ba. Ka ji zalunci. Yanzu a Najeriya na akwai wanda zai ce baya shiga hakkin jama'a, baya tara hanya in zai yi nasa activities din? Akwai yanzu wani dan Izala da zai ce dan ɗariƙa ke haka, ko dan ɗariƙa ya ce dan Izala ke haka? Kowa yana yi. Waye baya tara titi? Yanzu ba an shiga watan Rabiul Awwal ba? Yanzu riyala da ake ta maulidi, a ina ake yin su? Ba titunan ake tarewa ba? Wato mutane mu kasan nan, kai, Allah ya sauwake. Son zuciya fa kenan. Wannan kuma shine abin da muke yaki da shi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar kiyayyar wani ta sa abin da kai ma kana yi Amma ka zo kana zagin wani a kansa, abin da kai kila ma naka yafi na wancan muni da kake yi, amma kai sai ka take naka kana hangen na wani, kawai saboda baka ƙaunarsa, saboda baka son sa. To saboda haka wannan mutum wallahi wajibi ne kan dukkan al'ummar musulmi su ce 'yan Burkina Faso da addu'a. Ya cuce su kuma yana kan cutar da su, ya zalunce su kuma yana kan zaluntar su. Muna roƙon Allah ya isar wa musulmi da musulunci sharrinsa da makircinsa. Muna roƙon Allah ya nuna mana ƙarshensa. Muna roƙon Allah ya nuna mana ƙarshensa. Muna roƙon Allah ya nuna mana iyakarsa. Mu kuma dama da muke da ita a Najeriya, da ‘yanci da muke da shi a Najeriya na addini, na musulunci, Allah ka wanzar mana da wannan ni'ima. Wawayen cikinmu ba su san wannan ba, ba su san muna cikin tagomashi ba, ba su san muna cikin ni'ima ba. Sau da yawa baka sanin ni'ima sai ta gushe. To wannan ni'imar muna roƙon Allah ya dawo mana da ita. Duk Afirka ba wanda suke da ‘yancin addini. Yanzu ka duba Ghana, ba musulmi bane ma shugaban ƙasar, amma wata 2 da suka wuce yayi declaring cewa daga yanzu gwamnati ta yi recognizing masu karatun Arabic da masu karatun Islam. Ba musulmi bane ba. Yanzu wanda kaga a Najeriya mutum ya zo da kwali na karatun addini, za a karɓe shi a jami'a, zai samu wurin koyarwa, a ma'aikatu zai samu wurin aiki. To yanzu haka yake a Ghana, ko ba musulmi bane shi. Kuma wannan musulmi ne, bai yin ba, kuma kawai su yi karatun ma ya ce bai yadda ba, saboda tsabar ƙiyayyar Allah da manzo, bai yadda ba. To mu ko Najeriya dama tuntuni, in ba Najeriya ba, ka duba a Najeriya fa, ka duba yanzu duk malaman da ka sani, galibi manya-manyan malamai na addini, duk fa ma'aikatan gwamnati ne, a aljihun gwamnati suke, professors ne a gwamnatance suke ɗaukan albashi. Ina za ka samu wannan malamin ba Najeriya ba? Wallahi wannan ba karamin ni'ima ba ce, ba karamin ni'ima ba ne, amma makiya Allah ba su jin daɗin wannan. Ka duba a Najeriya nan aka ɗauki NAHCON, NAHCON aka ɗauki wuri irin wannan, aka ɗauko malamin addini, islamiyyar ya karanta from primary har ya zama professor, aka ɗauki wannan wajen aka bashi, Professor Abdullahi Sala Pakistan. In ba a Najeriya ba, duk Afirka ina za ka samu wannan? A samu ma'aikata irin wannan, a ce ba ɗan boko zai riƙe ta ba, malamin addini mai wa'azi, mai karantarwa, mai ilmantarwa. Wallahi wannan ba karamin ni'ima ba ce. A bashi a ce shine shugabanta. Duk Afirka ba inda ake haka in ba na wannan. Yana nuna tasirin addini. Allah ya dawamar mana da wannan. Ba wanda zai gane wannan sai wanda ya san me ke faruwa a sauran ƙasashe. To muna roƙo Allah ya dawamar mana da wannan ni'ima. Allah ya dawamar wa musulunci izzarsa. Allah ya dawamar wa musulmi izzarsu. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sada mu da dukkan alheri, kuma Allah ya tsare mu, ya kare mu daga dukkan sharri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil